Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan YouTube channel ɗin tamu. So alhamdulillahi yau karatunmu zai ɗan dawo baya, so guys ku yi haƙuri, dole za mu ɗan dawo baya. Akwai waɗanda suka yi min magana akan PDRA. So a last year mun yi karatu akan PDRA. To amma karatun matsalar mun samu issue da volume saboda lokacin ba mu iya editing, ba mu iya wasu abubuwa da dama ba. So mun samu issue dai, which is yanzu ya kamata yanzu mu gyara. Yanzu ya kamata a ce a gyara. So yanzu abin da muka yi deciding shi ne za mu yi bidiyo akan waɗannan PDRA ɗin guda huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu, guda shida. So su ne PDRAs ɗin da za mu sake bidiyo a kansu. Su ne PDRAs ɗin da za mu sake bidiyo a kansu gaskiya. So amma wannan bidiyon akan PDRA ne, a wannan bidiyon akan order block ne ma. Akan order block za mu yi shi, ba akan PDRA ba. So amma zan yi amfani da dama ta in yi mana bayani a taƙaice akan PDRA. Shi menene PDRA? Yes, a duk lokacin da muka yi magana akan market structure, da farko za mu yi magana akan market structure kafin mu yi wata magana. Mun sani ita kasuwan nan, yes, muna da kasuwa bullish, muna da kuma bearish. So daga lokacin da muka ce kasuwa bullish ne, misali za ta tafi haka kenan. To amma a zahiri mun san kasuwan nan tana tafiya ne internal to external. Tana tafiya ne tana ranging, tana tafiya, misali za ta zo ta shiga, ta zo ta ɗauki wani high, in ta ɗauki wani high za ta sake dawowa, za ta sake neman wani PDRA ta riƙe. In ta sake ɗaukan wannan high ɗin, za ta zo ta nemi wani PDRA ya riƙe ta. In ta sake ɗaukan wannan high ɗin, za ta zo ta sake neman wani PDRA ya riƙe ta. Haka zalika in ta sake ɗaukan wannan high ɗin, za ta zo ta sake neman wani PDRA ya riƙe ta. So wannan shi ne abin da yake going a taƙaice. So shi wannan abun muna kiransa external liquidity, old high kenan. Idan bearish ne kasuwa tana haka, idan kuma bullish ne, in bullish ne kasuwa tana haka. Idan kuma bearish ne za mu ga opposite ɗin wannan abin da muka yi bayani. So abin da yake faruwa shi ne, a duk lokacin da kasuwa ta zo, misali nan gurin external ne, idan duk lokacin da kasuwa ta zo ta shiga cikin wani PDRA misali, tana duk lokacin da kasuwa ta yi retracement, za ta zo ta nemi wani PDRA ne ta shiga. Kasuwa ba ta ɗaukan wani abu ta juya in ba PDRA ba. Kasuwa abu biyu take ɗauka ta juya, ko dai ta shiga cikin internal, shi ne PDRA, ko kuma ta ɗauki liquidity, shi ne external, ta juya. Bayan haka kasuwa ba ta da wani abu na uku da take yi. So kasuwa, misali market structure ɗinta idan buy ne, abin da za ka fara nema shi ne za ka fi neman buy a kasuwan, mun sani. So duk lokacin da aka ɗauki external ɗinka, aka ɗauki wani high ɗinka, misali kasuwan nan ta zo ta ɗauki wannan old high ɗin, to za ka yi finding ɗin wani PDRA ne. Shi kuma PDRA shi ne akwai order block, akwai fair value gap, akwai breaker block, akwai volume imbalance, akwai kuma inversion fair value gap, akwai kuma break away gap, shi ne muke cewa BPR. So waɗannan pair akwai wasu da tarkace, amma waɗannan su ne most important. Gaskiya ba wanda suka fi waɗannan, in ka riƙe iya waɗannan ma shi kenan sun ishe. To bidiyon ya ɗan tsaya, so bari mu ci gaba yanzu. So wannan shi ne abin da yake faruwa a duk inda aka zo aka nemi, duk inda aka yi breaking structure, to ana samun, wai aka ɗauki external, ana samun PDRA. To waɗannan PDRA ɗin in dai kasuwa ta juya, tana juyawa ne a cikinsu. To yau PDRA ɗin da za mu yi magana a kai shi ne PDRA ɗin order block, a kansa za mu yi magana. PDRA ɗin order block za mu yi magana a kansa. So next fair value gap, so za mu yi ɗaɗɗaya dai, amma dukansu wannan duka a cikin satin nan za mu yi su saboda already dama mun yi su da. So bayan mun yi su kuma sai muka samu issue, network ɗin namu ba shi da kyau. Shi wannan, to da fari yaya order block yake? Shi order block kamar yadda na faɗa mana, mun sani a duk swing high da swing low na candle ana samun wani abu makamancin haka. Misali ina zuwa.
Duk shi misali, bari in sa mana, bari in tsayar da bidiyon in fitar mana da shi. Shi order block ya kasu kashi biyu. Mun sani duk lokacin da muka zo amfani da swing high ko swing low, wai duk lokacin da kasuwa za ta juya za ta samu wani reversal, tana juyawa ne daga ɗaya daga cikin PD array, haka ne? So shi wannan PD array ɗin, yanzu misali duk inda ka zo ka samu wani inda guri da kasuwa ta juya, yanzu kun ga nan gurin misali, yanzu ƙaddara misali kasuwa ta yi, bari ina zuwa, bari in fitar mana swing high ɗin candle. Mun sani in dai muka ce duk inda ake samun akwai swing high da swing low. To shi ta yaya za ka gane swing high tukunna? Lallai yana da matuƙar muhimmanci ka gane swing high. Shi ne idan ka samu candle uku, ina tunanin akwai bidiyon da na yi magana a kan shi, candle uku da za ka samu na ƙarshen kowane high ko low na generating ɗin kasuwa. To wanda ya fi tsayi ɗin nan da wick. Tsayi, in aka ce tsayi a nan da wick ake nufi, ba wai iya da body ba. Ya fi tsayi, misali bari mu sa mai wick, bari mu sa masa wick mu gani. So yanzu kun ga nan gurin, kun ga akwai wick ko? Ina zuwa. Ƙaddara nan gurin kun ga misali kowane candle iya da wick. So wannan na ƙasan wick ɗinsa da ya fi tsayi, to shi ne duk candle ɗin da ya zo na ƙarshe a low ko high, ba ruwanka da kalarsa, either baƙi ne ko ja, bearish candle ko bullish candle, ba ruwanka, kai za ka ɗauke shi zai maka support, shi ne order block ɗinka. Sannan kuma akwai type of order block na biyu da yake faruwa, shi kuma misali kasuwa tana tafiya bullish, ka ga tana yin koren candle kenan, misali tana yin yellow candle, me wannan colour za mu ce, tana yin sa yellow, okay, tana yin koren candle misali, bullish kenan. To sai jan candle ya fito a tsakaninsu. Misali yanzu kun ga wannan candle ɗin, kun ga yanzu wannan candle ɗin, kun ga wannan bullish candle ne? Kun ga yanzu wannan candle ɗin, kun ga wannan candle ɗin, kun ga ai wannan bearish candle ne, wannan ma na gaba bearish candle ne, amma shi kuma fa ya zo a bullish candle. To tun da ya zo a bullish kalarsa ta bambanta, to za ka iya ɗaukan sa as a order block, zai riƙe maka farashi. Za ka ɗauke shi as a order block, kun ga ya riƙe farashi, ya juya wannan kasuwar ta koma sama. Kun gani? Bari in cire, kun gani ya riƙe kasuwar nan, ya juya ta ta koma sama. So wannan haka shi ne ake ɗaukan bullish candle, candle na farko kenan. Sannan kuma nan gurin bari mu dawo, nan gurin kuma idan muka dawo nan gurin, kun ga yanzu wannan candle ɗin ƙarshe, duk inda aka samu wani swing high ko low, to candle ɗin ƙarshe shi muke ɗauka as a order block. Yanzu misali wannan candle ɗin idan ka ɗauke shi, ka ga kasuwar ta riƙe farashi tunda ta zo tana consolidation, maybe kasuwar ta juya ta tafi ƙasa. To wannan shi ne type of order block da muke amfani da su, kuma bari mu je mu gan su, bari mu shiga cikin kasuwar gadan-gadan mu fitar da su. Wannan yana ɗaya daga cikin PD arrays da suke riƙe farashi, amma na gaya muku PD array ba ɗaya ba ne. To wannan iya ɗaya daga cikin PD array ɗin da za ka samu ya riƙe farashi, kuma yana da mahimmanci lalle lalle ka san wannan. Bari mu je mu duba mu ga ina kasuwar ta juya muka samu order block. Oh, so kun san PD array da yawa, ba ko ina za mu ce za mu samu ba. Yanzu kun ga wannan candle ne na ƙarshe ko? Wannan candle ne na ƙarshe. To kun ga wannan candle ɗin order block. Bari ku ga mu cire shi. Kun gani? Kun ga kasuwa ta dawo ta yi respecting ɗin shi, ta tafi sama. To kun ga wannan candle ɗin order block. Sannan bayan wannan candle ɗin kuma fa, ga wani candle nan ya zo, bari mu buɗe chart ɗin. Ga wani candle nan ya zo nan gurin misali, ina zuwa. Kun ga yanzu wannan candle ɗin shi kalarsa daban ne, kun gani? Kalarsa daban ne. To me zai bamu? Okay, ba kalarsa, candle ɗin ƙarshe, kun ga a ƙa'ida ga candle ɗin ƙarshe a nan ko? To amma za mu ɗauki wannan saboda me? Su biyun nan suna tsakiyar wannan candle ɗin, suna tsakiyar wannan bearish candle ɗin ne, kuma idan ka koma 4 hour zai iya zama candle ɗaya ne. To amma dai a nan wannan candle ɗin, ko wannan ko wannan, duk wanda muka ɗauka order block ne, amma tunda kasuwar bearish take yi, bullish take yi, is better mu ɗauki wannan. So kun ga da muka ɗauki wannan, kun ga kasuwar me? Kun ga yayi respecting ɗin kasuwa. To duk inda ka je za ka ɗauki order block.
Haka ya kamata ka yi. Yanzu ƙaddara nan kasuwarka ka yi analysis, nan gurin kana neman bearish. To in kana neman bearish ne, wannan candle ɗin ƙarshen zai tasan maka a order block ne fa. Wannan candle ɗin ƙarshen zai tasan maka a order block ne. Ka gane? Idan kana son kasuwarka ta tafi bearish ko bullish, to wannan candle ɗin dole sai ka ɗauke shi a order block. So kun ga ana ma ya yi respecting ɗinsa, sai kasuwa ta sake dawowa cikin wani order block ɗin, kun gani? To a nan ma kuma still ga wani order block muna da shi a nan. Nan gurin kun ga wannan candle ɗin, ai ba irin wannan, bullish candle ne, wannan ma bullish candle ne, shi kuma shi bearish candle ne. To shi bearish candle ta yaya za mu gane za mu ɗauke shi? Bari mu gani. Kun gani? Kun ga kasuwar ta yi respecting? Kun ga kasuwar ta yi respecting ɗin wannan bullish candle ɗin? Bari mu je ƙaramin time frame, I think za mu same su a da yawa. So wannan shi ne yanda ake amfani da order block. Kuma in dai kana amfani da shi a haka, za ka ga canji sosai a trading career ɗinka. Yawwa, very good. Yanzu a nan gurin bari mu cire wannan. So yanzu ƙaddara nan gurin, yanzu kun ga nan gurin wannan candle ne na ƙarshe ai ko? Kasuwar da ta zo cikinsa me ta yi? Kun ga kasuwar ta zo ta ɗauka da ta zo ta shiga cikinsa, kun ga kasuwa ta juya? To kasuwa daga ina za mu yi tunanin za ta juyo? Misali idan ta ɗauki wani high. To kun ga misali nan da ta sake ɗauka, da ta ɗauki wani high, kun ga ta zo ta shiga cikin wani PD array. To amma wannan ba order block ba ne, shi yasa na ce muku PD array kala kala ne wanda take shiga cikinsu. To kuma wannan kun ga kasuwa ta zo ta shiga cikin wani PD array ɗin wanda breaker block kenan, za mu zo karatu a kansa. So wannan kenan. So bayan wannan kuma fa, yanzu nan gurin, wannan gurin, wannan kun ga candle ɗin ƙarshe da ya fi kowanne tsayi order block ne. Ta yaya za mu ɗauke shi? Bari ku ga mu ɗauke shi a haka a order block. Kun ga kasuwa sai da ta shiga cikinsa ta juya? Kun gani? Kun ga nan gurin wannan candle ɗin ya shiga cikinsa? Da ya shiga cikinsa sai ya juya. To wannan shi ne yadda muke ɗaukan order block. Sannan kuma a nan gurin ma, kun ga nan gurin kasuwa ta yi respecting wannan. Fa ba wai ina koya muku a sama da kasuwa take ko a'a, wannan ina nuna muku gundarin yadda order block yake ne. Ba ruwanka da kasuwa ta yi ƙasa ko ta yi sama, abin da za ka yi shi ne ka tabbatar ka fahimci yadda order block yake. Yanzu wannan kun ga ga candle na ƙarshe a gurin nan. Idan muka tashi za mu ɗauke shi a order block, shi ne order block ɗinmu. Kun ga gashi nan? Kun ga an shiga cikin order block an juya ko? To sannan kuma abu na gaba shi ne wannan candle ɗin da ya zo tsakaninsu, kun ga yanzu wannan candle ɗin ya zo tsakankanin wannan ko? To kun ga shi ma order block ne. Already ga shi nan ya yi respecting ɗinsa. To wannan haka muke amfani da order block. Sannan ku zo ku duba nan gurin, ga shi nan shi ma. Wannan ma ka ga order block. Order block ne? Kun ga order block ne ko? Candle ɗin ƙarshe an shiga. So wannan shi ne yanda za ka yi amfani da order block. Ba na so bidiyon ya yi tsayi saboda zan yi mana PD arrays ɗin ne duka, amma zan rarraba su sai mu sassaka su insha Allah. So wannan shi ne ƙarshen bidiyon, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Wannan shi ne haka ake ɗaukan order block. Akwai na tsakiya wanda yake zuwa a tsakiya, a misali a tsakiyar trend. Instead of ya zo a ƙarshensa, a ƙarshen high ko low, shi a tsakiya yake nema. Shi ne irin wanne na gaya muku? Shi ne irin wannan. Kun ga gashi nan misali a nan ya zo? Ok, bari mu. Kun ga gashi nan a nan ya zo? A nan za ku iya ganin order block mai kama da haka. To idan a cikin trade ɗin nan aka ce ka nemo irin wannan order block ɗin, a ina za ka nemo shi? To kun ga wannan trading ɗin, ka ga yanzu wannan candle ɗin ai gashi nan, bari mu ɗauke shi ku gani. Kun ga kasuwa sai da ta yi respecting ɗin shi ko? Kun ga kasuwa sai da ta yi respecting ɗin shi ko? To wannan shi ne candle na farko kenan. Wannan shi ne na farko. Bari in ja mana abun, ina so bidiyon ya dinga. So wannan shi ne order block na farko kenan. Order block na farko. So sai kuma order block na biyu, shi kuma shi ne gashi nan mun yi magana a kan shi, wannan candle ɗin na ƙarshe. Yanzu sorry, wannan candle ɗin na ƙarshe kun gan shi? To idan muka ɗauke shi, wannan candle ɗin na ƙarshe is an order block. Sannan kuma ga wani candle ɗin shi ma a ƙarshe. Waɗannan Su biyu su ne candle ɗin da muke kiransu order block. Kuma order block yana ɗaya daga cikin PD arrays masu muhimmanci da suke amfani. So yanzu bari mu yi gaba, bari mu tsayar da bidiyon. So next bidiyon mu insha Allah zai zo akan ɗan uwansa kuma fair value gap. So abu na farko dai mutum ya fahimci PD array, ka fahimci su ne PD array. In dai ka ga kasuwa ta juya, to kasuwa ta ɗauki high ne, za ta dawo cikin PD array. Dole ɗaya daga cikin PD array shi yake juya kasuwa. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a.
Free audio post-production by Auphonic.com.